Domin shi Allah ba a sanin shi da mujiradin tunani kawai.
Na'am.
Sai dai za ka yadda akwai shi da mujiradin tunani.
Wato tunaninka ba zai iya sanar da kai Allah ba.
Ba zai iya sanar da kai Allah ba, amma dai tunaninka zai iya nuna maka akwai Allah.
Mm. Na'am.
To shi sa wani mafiya akasari ɗan adam baya buƙatar sai ya yi dogon karatu ya san akwai Allah.
Na'am, na'am.
Domin tun da Allah ne ya halicce shi, to zai iya gano akwai Allah, amma ya san Allah kai aka maka Allah sai ya buɗe Qur'ani.
Wato akwai bambancin sanin Allah da kuma gane akwai Allah.
Akwai Allah.
Mm.
To mu mafiya akasari ilimin da muka fi tafiya a kai shine mun yadda akwai Allah, amma sanin sa ɗin mu kuma muna da ƙarancin sa.
Na'am.
To shi sa daga lokacin da shi mutum yake buɗe Qur'ani, duk abin da Allah zai ce, inda in azaba aka yi a mutane sai Allah ya faɗa kowa ya shi.
Mm.
Idan ni'ima aka yi ce Allah shi ne kaza. A ce aliman hakima, sami'an basira, duk waɗannan Allah zai ta gaya maka Allah gafurar rahima, duk waɗannan siffofinsa ne.
Mm.
Bayan ya maka abinci shi mai gafara ne ko mai rahama. Allah mai ɗaukar fansa ne, Allah mai kaza ne, Allah mai kaza ne, Allah ne shi ne mai kaza.
Mm.
Allah nan fa ga yadda yake. To Allah Ubangiji yana ta bayanin kansa kansa a cikin Alƙur'ani, mutane kuma suna bi suna ganewa waye Allah. Kan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana gwada mana waye Allah nan.
Mm.
To daga lokacin da ka fahimci waye Allah, to ka huta. Don wanda ya san girman Allah ba iya saba masa. Shi sa aka ce ka daina duba wato ainihin a zunubin naka. Ka duba ma girman zunubi za ka rinka duba, ka duba girman wanda ka saba. Shi ake duba.
Na'am.
Eh, Allah mana jagoranci.
Amin, amin. So, malam, kamar yadda na yi magana cewa ka ɗauko maudu'i mai girman gaske akan wato shi Allah da kansa, Ubangijin kowa da komai, cewa lallai saninsa shi ne abu na farko da ma kowa duk mutum ya kamata ya sani. Shi ne abu na farko da ya kamata a sanar da yaro tun yana ƙarami akan wane ne Allah. So, shin wannan shi ilimin sanin Allah, shin hukuncin wajibcinsa akan iyaye ne ko kuma akan malamai?
Kowa.
Mm.
Shi akan kowa ne. Wajabcin yana kan iyaye, yana kan malamai, yana kan hukuma, yana kan al'umma. Duk wanda ka yi mu'amala da shi
Mm.
ya fahimci kai ka san Allah. Idan annabawan Allah tabaraka wa ta'ala suka yi wani abu na bajinta, suka zo da mu'jiza, sai su nuna maka Allah ne ya ba su, domin a nuna maka wayewa Allah.
Allah. Mm.
Idan ka yi mu'amala da mutum har ka kyautata masa, in yana ya nuna kaiwa da kaka da ci a wannan kai wa Allah godiya. Idan ka ɗauko iyayen ba baya, in ka zo za ka gode masa, zai ci aka gode wa Allah.
Mm.
Domin duk wani fi'il jamil da ya aikata yakan mai da abin da ya zuwa ga wani khaliqahu, shi ne Allah.
Mm.
Sai ya ɗauki wato credit ɗin sai ba Allah. Idan al'amarin na sharri ne sai ba kansa.
Mm.
Ma asabaka min hasana fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'a fa min nafsik. To al'umma, rayuwar da za mu yi shine mu yi rayuwa ta hanyar nuna wa kowa Allah. Cikin rayuwar mu kawai kada kallon mu za ka ci waɗannan mutanen suna sun san waye Ubangiji kuma shi suke. Iyaye dama wannan wajibi ne a kansu, domin in ana bayanin akan kasa ɗanka a makaranta, to dama babban abin da malami zai karanta da shi shine ya san Allah. Mu yanzu matsalar mu shine daga lokacin da aka kawo yaro islamiyya ko makaranta allo, kawai iya karatu da rubutun kawai ake nuna masa.
Mm.
Amma ya kamata a ƙara a dinga nuna masa waye Allah, kuma daga nan ne ya fahimci wai me ya alaƙarsa da shi Ubangiji. To daga nan ne aka ce Allah zai bar azaba, zai girmama abu. Ta amma yanzu kai magana an kai kaza Allah zai maka azaba, ba za ka tarar mutum tunda bai ma san Allah.
Mm.
Sai fara kwatance akan wani mutum ko wani makocinsa da ya taɓa masa bulala ko sauransu, saboda bai ɗauki ma azabar ta kai ƙarfin da wato zai guje mata. Amma in aka masa bayani Allah ya fahimci ka wa ma qadarullah haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyamah was samawati madwiyatun bi yaminihi. Can yawma nadwi samaa ka tayyi sijil kutub.
Mm.
Ana ma bayani akan waye Allah. Cewa shi Allah nan fa mutane ba su kaddara shi yadda yake ba, amma wal ardu jami'a qabdatu yawmal qiyamah, duk duniya Allah da kanta zai ran tashi alqiyama.
Mm.
Was samawati madwiyatu bi yaminihi, sama kuma Allah nade ta da hannunsa da dama.
Mm.
Kaga tun daga nan dan adam ya fara tunanin wai wannan Allah tukuna wai da ake magana ya ma yake. Sai zaka ce waɗancan ba su ma fahimce shi ba. Ka fahimci to shi wannan Allah ya yake ba. Yanzu ka san kai in aka ce Allah azim ne, lalle azim. Yanzu duk duniya Allah zai danke ta, sama ga baki ɗaya Allah zai daɗe ta. To daga nan ana bayani aka ce da kai Allahu sami'an basira ne, zaka fahimci eh. Ta ma wanda tunaninsa da kwakwalwarsa take nuna masa kamar Allah wani abu ne kamar irin lissafinsa shi.
Mm.
In aka ce Allah sami'an basira ne, baya fahimtar wani irin sam'u yake da shi, wani irin basari yake da shi. A daga nan sai ya fara auna irin basaru da kuma sam'u da Allah da nashi. Ya kasa fahimtar laisa kamithlihi ne shay.
Shi ne. Mm.
Amma daga lokacin da ɗan adam ya fahimci waye Allah, ya fahimci fa Allah nan fa da ake fa magana fa zai daki duniya ne a hannun nan. To aka ce kuma wanda ya daki duniya lalle ya sami an ne ka. Ko ba irin asamu irin naka ba kuma. A asamu yake da ita, za a zo da al-istigraqiya.
Mm.
An ce wa al tufidul kulli fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi.
Mm.
Al din ta nuna komai da asamu din. To lokacin da ɗan yake gani in aka ce Allah mai ƙarfi ne, ya fahimci Allah mai ƙarfi. To amma daga lokacin da bai fahimci waye ubangijin, ana bayani akan Allah sai ya ɗauka wani abu ne daban. Sai ya ɗauka kuma wani maƙocinsa ne da ya taɓa maransa. Irin wannan ƙarfin ake magana. An gane, amma aka nuna masa ya fahimci fa ga fa girman Allah ba. Mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo gurin manzala sallallahu alaihi wasallam an ce saddal ufuqa.
So. Mm.
Da yadda manzala da ba da labarin ce fa idhal malakul ladhi ja'a bi Hira jalisin ala kursi, ya ce qasaddal ufuqa. Ko ina shi ne girman sa mala'ika Jibrilu kenan, shi kuma a wurin Allah ba. To irin waɗannan abubuwan ɗan adam ya fahimci waye Ubangiji ake buƙata. To wannan karatu da kuke ta kallo dole iyaye su, dole malamai su yi shi. Kuma yaro ya kamata yana zuwa makaranta bayan karatun Qur'ani da kuma sanin baki, a ware musu ajin sanin Allah. Shi muke kira tauhidi.
Na'am.
Ya zama ana nuna musu waye Allah su san shi.